Akan manzilar gudu, kamar yadda muka faɗa a makon da ya gabata. Faslun wa min manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Daga cikin manzilolin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, manzilatul firar, manzilar gudu. Qala ta'ala: fafirru ila Allah. Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin Alqur'ani ya ce ku gudu zuwa Allah. Wa haqiqatul firar alharabu min shay'in ila shay. Haƙiƙar gudu, alfirar, shine gudu daga wani abu zuwa wani abu. Wa huwa nau'ani, nau'i guda biyu ne: firarus su'ada'i wa firarul ashqiya. Gudun mutanen arziki, 'yan aljanna, da gudun mutanen da suke cikin tsiya, wato wayanda suke masaban Allah subhanahu wata'ala. Fa firaru su'ada'i alfiraru ila Allah ta'ala. Gudun as-su'ada shine gudu zuwa Allah subhanahu wata'ala. Wa firarul ashqiya'i alfiraru minhu la ilaihi. Gudun ashqiya kuwa shine gudu daga wajen Allah amma ba zuwa wajen Allah ba. Wa amma alfiraru minhu ilaihi fa firaru awliyaihi. Amma gudu daga wajen Allah zuwa Allah, wannan shine gudun waliyansa. Wannan kamar yadda kullum muke tunawa a cikin wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa: Allah, ina neman tsari da yardarka daga fushinka da yardarka, ina neman tsari daga azabarka da afiyarka da afuwarka, kuma ina neman tsari daga wurinka zuwa wajenka, a'udhu bika minka. To wannan shine gudu daga wajen Allah zuwa Allah. Qala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas radiyallahu anhu ya ce fi qawlihi ta'ala fafirru ila Allah, a cikin tafsirinsa na wannan fadar Ubangiji fafirru ila Allah, ya ce firru minhu ilaihi wa amalu bi ta'atihi. Ku gudu daga wajen Allah zuwa Allah, gudu daga azabar Allah zuwa rahamarsa, ku gudu daga fushinsa zuwa yaddarsa, ku gudu daga wato saba masa zuwa da'arsa, ku yi aiki da da'ar Allah. Wa qala Sahal ibn Abdullah, Sahal dan Abdullahi Tustari shi kuma ya ce firru mimma siwallahi ila Allah, ku gudu daga abin da yake wani Allah zuwa Allah. Wa qala akharun, wasu kuma suka ce ihribu min azabillahi ila thawabihi bil imani wat ta'a, ku gudu daga azabar Allah zuwa ladansa ta hanyar riko da imani da da'a ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Wa qala sahibul manazil, shi Sheikhul Islam Abu Ismail al-Harawi sahibul manazil ya ce menene alfirar? Yace huwa al-harbu mimma lam yakun ila man lam yazal, shine gudu daga abin da bai kasance ba zuwa abin da bai gushe ba. Wato gudu abin da bai kasance ba shine dukkanin wani Allah, abin da kuma wato yana nan, wato bai gushe ba, yana nan, ba zai ɓace ba, shine Allah subhanahu wataala. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Duk abin da yake wani Allah gushewa zai yi, ɓacewa zai yi, babu abin da za a bari sai zatin Ubangiji subhanahu wataala. To shi gudun nan ya ce huwa ala thalathi darajat, akan daraja uku ne. Kamar yadda muka yi bayani, malam kullum yana magana darajar amma da darajar khassa da darajar khassatul khassa. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات. To darajar amma ya ce firarul ammati min al-jahali ila al-ilmi aqdan wa sa'yan, wa min al-kasri ila at-tashmir jiddan wa azma, wa min ad-diqi ila as-sa'ati thiqatan wa raja'a. Abu guda uku. Gudun gama garin muminai shi kuma gudu iri uku ne. Na farkonsu, Gudu daga jahilci zuwa ilimi, aqdan wa sa'yan, a cikin kullata a kudurta a zuciya da kuma aikatawa. Kamar yadda bayani zai biyo baya, jahilci iri biyu ne. Akwai jahilci da ma'anar ba a san gaskiyar da za ta amfana ba, wato rashin ilimi. Akwai kuma jahilci da ma'anar aiki wanda yake saɓanin ilimi, saɓanin gaskiya. Duk sanda aka saba wa Allah, wannan aikin aikin jahilci ne. Idan mutum ya yi sabo, sai a ce aiki yake na jahilci. Haka idan mutum ya yi magana ta rashin ilimi, magana ce ta jahilci. Saboda haka matakin farko a gudu daga jahilci aqdan wa sa'yan shine a nemi ilimin haƙiƙar gaskiya, sannan kuma a yi aiki da ita. Wa min al-kasali ila tashmiri jiddan wa azma. Sannan a guji kasala zuwa zage dantse, wato a riƙe aiki da gaske, aikata shi da gaske, kuma guji niyyar aikatawa da gaske. Jiddu da azma, wato in aka ce jidd, abin da yake nufi a nan shine yin aiki yadda ya kamata. Kamar kowane irin aiki ne, mutum yana aikin office, da akwai mutumin da lokacin in office 7:30 ne, kafin 7:30 yana nan. In ya zauna, in an kawo masa file, nan da nan zai tsaya ya gama shi. Zai aiki yadda ya kamata a yi, ba zai tafi kafin a tashi daga aiki ba. Wato sai a ce mutum ya iya aiki. To wannan shine jidd. Azmu kuma dama sai ya ƙudiri niyyar cewa zai yi aikin yadda ya kamata. Wannan a cikin zuciya yake. Idan mutumin da yake yana kyautata aiki, yana ƙudurtar niyya cewa zai kyautata aikinsa, shine wannan azma. Sannan kuma idan ya aikin, yana kyautata shi, kamar da Larabawa suke cewa man jadda wajada, wanda ya dage ya abu da kyau yana samun sakamako. Wa min ad-diqi ila sa'ati thiqatan wa raja'a. Sannan kuma gudu daga wato kunci zuwa yalwa ta hanyar wato ta hanyar amincewa Allah subhanahu wata'ala da kuma kewa ko begen alkhairi daga wajensa. Sai abubuwa guda uku: gudu daga jahilci zuwa ilimi, gudu daga kasala zuwa zage dantse, gudu daga kunci zuwa yalwa. Wa qawluhu firarul ammati min al-jahli ila al-ilmi aqdan wa sa'ya. Fadar malam da ya ce gudu daga jahilci zuwa ilimi aqdan wa sa'ya, ya ce al-jahlu nau'ani, jahilci nau'i biyu ne. Adamul ilmi bil haqqin nafi'i. A zo na farko shine a zo ba a san ba, babu rashin ilimin gaskiya mai amfanarwa. Wa adamul amali bi mujabihi wa muqtadahu, ko kuma rashin wato rashin aiki da abin da gaskiyan nan take wajabtawa kuma take hukuntawa. Wato mutum ko dai baka san abin da yake daidai ba, to wannan jahilci ne. Ko kuma ka san abin da yake daidai, ka zo ka aikata shi abin da yake ba daidai ba, to shi ma jahilci ne. Fakilahuma jahalun, dukkanin waɗannan jahilci ne, lugatan wa urfan wa shar'an wa haqiqatan, a cikin harshe da cikin urf, wato al'ada, da kuma cikin shari'a da cikin haƙiƙa. Qala Musa, Musa alaihi salam, annabi Musa yana cewa a'udhu billahi an akuna minal jahilina lamma qala lahu qaumuhu atattakhiduna huzwa. Lokacin da Banu Isra'ila suka ce da annabi Musa atattakhiduna huzwa, shin yanzu ka ɗauke mu ababen izgiri? Lokacin da annabi Musa ya ce musu inna Allaha ya'murukum an tadbahu baqara, cewa Allah yana umartar ku ku yanka dan maraki, sai suka ce da shi atattakhiduna huzwa, yanzu mu izgidi kake mana, wasa kake mana, wasa kake mana. Sai ce a'udhu billahi an akuna minal jahilina, ina neman tsarin daga wajen Allah na kasance a cikin jahilai. Wato ashe yin wasa da yin izgili gashi aiki ne, ya ambace shi da sunan jahilci. Wa qala Yusuf Siddiq, annabi Yusuf alaihi salam shi kuma ya ce wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilaihinna wa akun minal jahilin. Idan baka kau min da kaidin matan nan ba, zan iya karkata wajen su na zo na kasance a cikin jahilai, ai min murtakibi ma haramta alaihim, ai wato na zama cikin waɗanda muke aikata abin da ka haramta su aikata. Ƙala ta'ala, Ubangiji yana cewa, Innama tawbatu ala Allah lil ladhina ya'maluna su'a bi jahalatin. Allah ya ɗauka wa kansa karɓar tuba ga waɗanda suka aikata mummunan aiki akan jahilci. Qala Qatada, Qatada ya ce ajma'a ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam anna kullama usiya Allah bihi fa huwa jahala. Yace sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun taru akan cewa dukkanin abin da ake saba wa Allah da shi to jahilci ne. Wa qala gairuhu, wani sa kuma ya ce ajma'a sahabatu ala anna kulla man asallaha fa huwa jahil. Wato sahabbai sun taru sun yi ijma'i akan dukkanin wanda ya saba wa Allah to jahili ne. Wa qala sha'ir, mawaki yana cewa ala la yajhalan ahadun alaina fa najhala fawqa jahlil jahilina. Yace a'a, bari kada wani mutum ya mana aikin jahilci, wato kada wani mutum ya mana aikin katobara, ya mana mummunan aiki, ya kira shi jahilci. La yajhalan, ya mana jahilci, wato ya aikata wani abu wanda yake mara kyau gare mu, fa najhala fawqa jahlil jahilina, to mu ma sai mu aiki irin mai jahilci sama da jahilcin wanda ya mana jahilci, wato mu ma mu aikata masa katobara da ta wuce tasa. Wa summiya adamu mura'ati da ilmi jahlan imma li annahu lam yantafi' bihi fa nuzzila manzilatul jahil, wa imma li jahli bi su'i ma tajni awaqib fi'lihi. Ana ambatar rashin kula, rashin wato aiki da ilimi, wato jahilci, ko dai dan saboda mutum ya yi ilimin amma bai amfana da shi ba, saka ya saukar da shi matsayin jahili, ya zama da shi da wanda ba shi da ilimin daidai suke. Tunda ka sani kake aiki da shi, to da kai da wanda bai sani ba jahili suka zama tare kuke. Ko kuma a'a, mutum yana da ilimi cewa wannan abun ba shi da kyau, amma ba shi da ilimin mummunan makomar aikata wannan abin da aka hana shi. Shi yasa aiki da yake saban Allah yake zama jahilci. Falfirarul mazkur, gudun da ake faɗa da aka ce fafirru ila Allah, kuma aka ce firaru, aka ce alfiraru min al-jahli ila ilmi, da malam ya ce gudu daga jahilci zuwa ilimi, alfiraru min al-jahalaini, gudu daga wa'annan jahilcin guda biyu, min al-jahli bil ilmi ila tahsilihi i'tiqadan wa ma'rifatan wa basiratan. Wato mutum ya gudu daga jahilci zuwa ilimi, wato ta hanyar samun ilimin, i'tiqadan akan kurkudarta a zuciya, da ma'arifa da sani da basira. Wato idan mutum ba shi da ilimi, ya je ya nemi ilimin, shine gudu mataki na farko na gudu. Wal firaru min jahalil amali ila sa'yin nafi'il amal nafi' wal amal salih qasdan wa sa'yan. Sannan kuma gudu daga jahilcin aiki zuwa wato tafiya mai amfani da aiki managarci, ya zama mutum ya yi ƙudurci niyyar cewa aikin zai aiki da wannan ilimi, ya aiki da abin da Allah ya ce ya aikata. Shi yasa ya ce alfiraru, ya ce min aljahali ila ilmi aqadan wa sa'yan. Aqdan ya wannan ishara ne ga neman ilimi, neman sani. Sa'yan kuma yana ishara zuwa aikatawa, aiki da wannan ilimi. Saboda wannan shi firar na farko na amatul mu'minina. To na biyu ya ce wa min al-kasli ila tashmiri jiddan wa azman, ay yafirru min ijabati da'i al-kasal ila da'i al-amali wa tashmir bil jidd wal ijtihad. Ay ya gudu daga amsawa kiraye-kiraye nan na kasala zuwa kiraye-kirayen aiki da zage dantse da yin aikin nan da gaske da kuma dagewa a kai. Wal jiddu, jiddu abin da ake nufi da shi huwa hahuna sidqul azmi, abin da yake nufi a nan shine gaskiyar wato niyya, gaskiyar azama, wa ikhlasuhu min shawa'ibil futuri wa wu'udit taswifi wa tahawuni, da kuma wato tsarkake azama daga gurɓace-gurɓacen hutu da kuma alƙawuran zan yi shine a taswifi, Wata hawun da rashin kula. Zan yi kaza, lokacin da ya kamata kai abu ka dinga jinkirtawa. An yi kiran sallah, ka zauna ka ce za ka yi, za ka yi, har lokacin ta fita. Kana da arziki, kana ganin aikin alkhairi a gabanka, kana ganin mutane na bukatu, kana cewa bari dai, ai zan aikata, zan taimaka, zan taimaka, baka zo ka taimaka ba. Zan ba mara lafiya, baka ba shi ba. Zan ciyar da miskini, zan yi, zan yi, baka aikata ba. Lokacin aikin hajji ya zo, kana da halin aikin hajji, ka ce ai sai baɗi, kana ta jinkirtawa. To wannan duk kasala ne. Idan lokaci ya yi, lokacin abu, a tashi a yi shi. Idan mutum yana da lalaci, yana zama baya yi, wato kada ya tsaya yana zan yi, zan yi. Wato huwa tajannubu sini wasaufi wa asa wa la'alla. Shine wato mutum ya nisanci sino, wato za ka ce sa usalli, zan yi sallah, wa saufa usalli, da sannu zan yi sallah, irin wannan. Wa asa an usalli, to ai dai zai yiwu zan yi, wala Allah usalli, to la'alla zan yi. Duk waɗannan wato mutum ya guje su. Idan mutum zai aiki, kawai ya tashi aiki, babu zancen sai an jima ko sai wani lokaci ko watakila ko la'alla. Fa huwa adarru shay'in alal abdi. Wannan jinkirin da kokwancan da ɓata lokaci ya fi komai cutarwa ga bawan Allah. Wa hiya shajarun thamaru hal hasarati wan nadamat. Bishiya ce wacce ba ta tsirar da komai sai hasara da nadama. Duk mutumin da ya dinga cewa ai nayi, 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 zai ba komai, a hankali zan yi, a hankali za a yi, to ƙarshen ta sai kaga sai lokaci ya ƙure, ko mutuwa ta zo maka, sai kaga baka yi ba. Ko kuma kana so ka taimaka wa mutum, mutum ba shi da lafiya, kana cewa za ka yi, za ka yi, kana zai ka ji an ce ai wane ya cika, sai ka dinga ayya, kaga kuwa ina ta cewa zan taimaka masa, na ce zan masa, gashi har ya mutu ban yi ba. To saboda mutum ya daina kasala, ya tashi zuwa zage dantse. Wal farqu bainal jiddi wal azmi, bambanci tsakanin jidd da azm, annal azma sidqul iradati wastijma'uha. Wato azama abin da take nufi ita ce gaskiyar nufi da kuma tattara nufi a waje ɗaya. Wal jiddu sidqul amali wa badal juhudi fihi. Shi kuwa jiddu shine gaskiya a cikin aiki da baje wato effort, ƙoƙari a cikin aikatawa. Wa qad amara Allah subhanahu bi talaqi awamirihi bil azmi wal jiddi. Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni a karɓi umarninsa da wato azama da jidd. Faƙala, Allah yana cewa: "Khudhu ma atainakum bi quwwa." Ku riƙe abin da muka aiko muka baku da ƙarfi. Wa qala: "Wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan li kulli shay'in fakhudha bi quwwa." Mun rubuta masa a cikin lauhud, alluna, Annabi Musa kenan, a cikin komai muka rubuta masa wa'azantarwa da rarrabewa ga dukkan komai. Muka ce kuma ka riƙe wannan abu da muka baka cikin alwah bi quwwatin, wato da ƙarfi, ka riƙe shi gamgam. Kuma ya ce: "Ya Yahya, khudhil kitaba bi quwwa." Ya Yahya, ka riƙe littafin Allah da ƙarfi, wato ka tsaya kai aiki da shi, ka riƙe a zuciyarka da niyya mai kyau, sannan kuma ka tashi kai aiki da abin da ke ciki, aiki da ƙarfi, ba aiki na kasala, ba aiki na rauni da watsar da aiki ba. To, na ukun sai ce wa qauluhu, faɗarsa, wa min ad-diqi ila sa'ati thiqatan wa raja'a. Wa raja'a, wato daga cikin kunci, mutum ya gudu daga kunci zuwa yalwa ta hanyar amincewa Allah subhanahu wata'ala da kuma bege ko kewar wato ladansa ko alkhairinsa. Yuridu hurubul abdi min diqi sadrihi bil humumi wal gumumi wal ahzani wal makhawif allati ta'tarihi fi hadhihi ad-dari min jihati nafsihi. Yana nufin wato gudun bawa daga kuncin da yake cikin ƙirjinsa na abubuwan damuwa da abubuwan ɓacin rai, baƙin ciki, Da abubuwa na tashin hankali da abubuwa na tsoro waɗanda suke bujurowa a cikin wannan duniyar gare shi ta kan ransa. Mutum yana zaune kawai ya zauna yana cikin baƙin ciki, ya ji kansa a cikin damuwa, ya ji kansa a cikin tsoro, wato wa ma huwa kharijun an nafsihi, da kuma wani abin da yake wajen ransa ne, mimma ya ta'allaqu bi asbabi masalihi wa masalihi man ya ta'allaqu bihi, da abin, wato abin da yake ya rataya da sabubban maslaharsa ko sabubban abin da ya rataye da shi, kamar yana jin tsoro akan dukiyarsa kar a masa sata, ko kuma wani mukaminsa kada ya rasa shi, ko wani ɗansa kada wani abu ya same shi. Wa ma ya ta'allaqu bi malihi, abin da ya rataye da dukiyarsa, wa badanihi, ko jikinsa, wa ahlihi, ko iyalansa, wa aduwihi, ko kuma ma maƙiyinsa, wato maƙiyi ya zo, kana jin tsoron maƙiyi ko yana ƙulla maka sharri, ya zama duk waɗannan abubuwan ne suke kawo damuwa a cikin zuciyar ɗan adam, su sa masa wato kunci a cikin ƙirjinsa. Ya ce to ya harubu min dhiqi sadrihi bi dhalika kullihi, wato mutum sai ya gudu daga wannan kuncin da yake ƙirjinsa na wa'annan abubuwan gabaki ɗaya, ila sa'ati fada'i thiqati billahi, izuwa yalwar sararin amincewa da Allah subhanahu wata'ala, wa sidqi tawakkuli alaihi, da gaskiyar dogaro akan Allah subhanahu wata'ala. Duk abin da ya damu ɗan adam, idan ya ɗauka ya tattara ya barwa Allah, sai ji ƙirjinsa ya buɗe. Wannan kuncin da yake ƙirjinsa sai ya buɗe. Wa husnul raja'i li jamili sun'ihi bihi, yayi kyakkyawan zato akan cewa abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aikata da shi shine mai kyau. Wa tawaqqu'il marjuwi min lutfihi wa birrihi, da kuma wato ya tawaqqu'in kyakkyawan fata, ya tabbatar cewa yana kyakkyawan zato a cikin lutufin Allah subhanahu wata'ala da kyautatawar Ubangiji subhanahu wata'ala. Wa min ahsani kalamil amma, a cikin mafi kyawun zancen mutane da suke yi a gari, suna cewa la hamma ma'allahi, babu baƙin ciki idan ana tare da Allah. Wato in dai mutum ya yadda cewa Allah ne mai komai, kuma ya yadda cewa abin da Allah ya aikata shi alkhairi ne, to duk abin da ya dame ka, abin da ya shafi iyalanka, ko ya shafi dukiyarka, ko ya shafi jikinka, ko ya shafi rayuwarka, ko ya shafi wani abu dai da kake gani ka rataye kanka da shi, wato sai ya zama Allah ya kau maka da shi, ƙirjinka ya buɗe, wannan nauyin Allah ya ɗauke maka. Ƙala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Wanda ya ji tsoron Allah, Allah yana sanya masa mafita, ya arzuta shi daga inda baya lissafi. Qala Rabi' ibn Khuthaym, Rabi' ya ce yaj'al lahu makhrajan min kulli ma daqa 'ala nasi. Ai Allah yana sanya masa mafita daga dukkanin abin da yake wato kawo al'umma, yake kawo mutane kunci. Wa qala Abul Aliya, Abul Aliya ya ce makhrajan min kulli shidda, ai mafita daga dukkanin tsanani. Wa qala al-Hasan, Hasan ya ce makhrajan mimma nahahu anhu, mafita daga abin da ya hana shi ya aikata. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, wanda kuwa ya dogara ga Allah, to Allah shine maishinsa. Ai man yathiqu billahi, duk wanda ya amince da Allah, fi nawa'ibihi, a cikin abubuwa na musiba da suke samun sa. Idan mutum ya gamu da kowace irin musiba, ya zama ya amince da Allah, wa muhimmatihi, duk wani abu da ya dame shi, duk abin da ya dame shi, ya zama ya amince wa Allah, ya bar wa Allah lamarinsa, to yakfihi kullama ahammahu, to Allah subhanahu wata'ala sai ya isan masa dukkanin abin da ya dame shi. Haka dukkanin musiba idan ka samu, ka ji zuciyarka ta kuntata, kirjinka ya kuntata, ka tattara ka bar wa Allah, kuma ka yadda cewa abin da Allah ya yi da kai shine fa alkhairi, to sai Allah ya ije maka wannan abin da ya dame ka. Wal hasbu alkafi, ai hasbu, abin da ke nufi da hasbu alkafi shine maishi. Hasbunallahu ai kafinallah, Allah ya isa mana, shine hasbunallah. Saboda haka kullum mutum ya ga yana cikin damuwa, kullum ya ji kirjinsa ya kuntata, to ya bar wa Allah lamari, ya maida lamarin wajen Allah, ya yadda cewa abin da Allah ya shine daidai, ya juya ya gaba, sai ya ga ya samu sauƙi. Wa kullama kana al-abdu hasana dhanni billahi hasana raja'i lahu sadiqat tawakkuli alaihi fa inna Allah la yukhayyibu amalahu fihi albatta. Kuma duk sanda bawa ya kasance yana kyakkyawan zato ga Allah, yana kyakkyawan fata daga wajen Ubangiji subhanahu wata'ala, yana mai gaskiyar dogaro ga Allah, ya yadda cewa Allah ne mai masa komai, to wallahi ya ce Allah baya tabar da fatansa har abada. Fa innahu subhanahu la yukhayyibu amala amilin wa la yudayyi'u amala amil. Allah subhanahu wata'ala baya tabar da fatan mai fata a wajensa, kuma baya yarda aikin wanda ya aiki saboda shi. Wa abbar an thiqa wa husnul dhanni bis sa'a. Sannan wato bis sa'a, wato ya zo wa shi Abu Ismail Harawi ya yi ta'abiri da kalmar thiqa, aminci da kyakkyawan zato, ya amfani da kalmar yalwa. Fa innahu la ashraha lissadri wala awsa'a lahu ba'da al-imani min thiqatihi billahi wa raja'ihi lahu wa husni dhannihi bihi. Babu wani abin da wato bayan imani, babu wani abin da ya fi amincewa Allah da fata wajen Allah subhanahu wata'ala, wato kawo yalwa a cikin ƙirji da faɗaɗa shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ubangiji ke cewa alam nashrah laka sadrak. Wannan ayoyin an saukar su a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ayoyi ne suke kan dukkanin mutum, dukkanin mumini. Idan ya samu tsanani, ya samu wahala, in dai ya haƙura ya bar wa Allah wannan, to sai samu wannan yalwa. Alam nashrah laka sadrak, ba mu yalwata maka kirjinka ba. Wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha zahrak, muka ɗauke maka nauyin nan da ya danne bayanka. Wa rafa'na laka dhikrak, muka ɗaukaka ambatanka. To duk mumini yana kan wannan sunna. Idan ka dogara ga Allah, abu ya dame ka, ka bar wa Allah, to sai Allah ya yalwata maka kirjinka, wannan kuncin sai ya tafi. Wato shine wannan alfiraru min ad-diqi ila sa'a, wato gudu daga kunci zuwa yalwa, thiqatan wa raja'an. Ka amince da Allah, ka dogara a kansa, kuma ka yi kyakkyawan fata cewa, wato shine thiqa, shine tawakkali. Ka dogara, ka amincewa Allah, ka yadda cewa Allah shine zai isar maka. Sannan raja, wannan fata ne na cewa abin da Allah ya aikata shine alkhairi a gare ka, ba kuskure ba. To idan kai wannan, sai Allah ya yalwata maka zuciyarka, ya ɗauke maka wannan nauyin da yake bayanka, ya ɗaukaka ambatanka. Shi yasa fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Duk sanda ake cikin, duk sanda aka ga tsanani, to a tare da tsananin nan akwai sauƙi. Dan saka ga tsanani, a bayan tsananin nan akwai sauƙi. Fa idza faragta fansab ila rabbika farghab. Shikenan kuma duk sanda ka samu faraga, ka juya kai ta roƙon Allah, kuma kai kwaɗayin cewa Ubangiji subhanahu wataala zai biya maka buƙatar kai, fita da kai daga waɗannan abubuwa. To wa'annan su ne firarul amma guda uku: gudu daga jahilci zuwa ilimi, ilimi na sani da ilimi na aiki. Wato mutum ya gudu daga jahilci na rashin sani, kuma ya gudu daga jahilcin rashin aiki da abin da yake gaskiya. Na biyu ya ce alfiraru minal kasali ila tashmiri, mutum ya gudu daga kasala zuwa zage dantse, ya gudu daga laziness zuwa hard work, ya miƙe ya aiki. Sannan na ukun su shine gudu min diki ila sa'ati, ya gudu daga wannan kuncin na abubuwan da suka dame shi da abubuwan da suke bashi tsoro da musibu da suke kansa ga baki ɗaya, tattara ya barwa Allah subhanahu wata'ala, ya koma wannan yalwar ta yalwar zuciya, yalwar ƙirji, yadda zai shiga cikin ma'anar ayar alam nashrah laka sadrak. To wannan shine firarul amma. To sai ya ce faslun na biyu, fasali. Qala, ya ce wa firarul khassati khassa, wa firarul khassa Min al-khabari ila shuhudi, wa min ar-rusumi ila al-usuli, wa min al-hududi ila at-tajridi. To gudun su kuma khassa waɗannan wanda su ne muktasid, ko an ce faminhum zalimu li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati. Su wannan muktasiduna su kuma su ne khassa, su kuma menene gudun su? Yace min al-khabar ila shuhudi. Bayan an gama wannan, to sai a zo mataki na gaba, shine gudu daga wato imani ta hanyar jin labari zuwa imani ta mushahada. Za a yi bayani kamar ya kawo misali a gaba na sai na Ibrahim, za a yi bayani. Akwai abin da za a gaya maka yanzu idan in na zo na ce maka ai na siyo sabuwar mota tana waje, ka yadda saboda ka san ban maka ƙarya ba. Amma in ka je ka ganta da idonka, yadda ta fi, ko ba haka ba? Wannan ba shakka kake ba, ka yadda cewa ba ƙarya ne ba, ka yadda. Saka Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mun kai imani. To wani bayan wannan yana so kuma ya ɗaga daga nan ya gani da kansa don ya ƙara nutsuwa. Kamar yadda sai na Ibrahim ya ce, rabbi arini kaifa tuhil mauta, Allah ka nuna min yaya kake raya matattu. Ya ce qala awalam tu'min, Ibrahim baka imani bane cewa ni ina raya matattu? Ya ce bala walakin liyatma'inna qalbi. Ya ce wallahi na imani Allah, amma so nake raina ya ƙara nutsuwa. Aka nuna masa, ya gani, ya ƙara samun nutsuwa. To shine wannan firarul khassa, wato daga khabar ila shuhudi, wa min rusumi ila usuli, kuma gudu daga alamomi da wato zane da alama izuwa asali. Gudu daga abin da yake zahiri izuwa haƙiƙa. Yanzu kamar yadda Imam Ghazali ke faɗa cikin Ihya Ulumuddin, dukkanin ibadar da Allah ya rubuta a shari'a an gaya mana da zamu yi ta a zahiri, kuma an gaya mana cewa gaya abin da ake nema da ibadar nan akwai haƙiƙar da ake nema. Ai Allah cewa ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Gashi an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta wani suka gabace ku dan saboda ku ji tsoron Allah, ku yi takwa. Ashe gayar azumi ba yi ake da yunwa ba. Allah ba yunwa ka yake bukata ba. Allah ba kishirwa ka yake bukata ba. Dan baka ci abinci ba, dan baka sha ruwa ba, dan baka sadu da matarka ba, babu abin da ya ƙara wa Allah. Amma wannan azumin da aka yi hanya ce, abin da ake nema ka ƙara jin tsoron Allah. To shi su hasa suna ƙetare zahirin zuwa hakika, wato suna aikata azumin amma sun san cewa ba yunwar ce makasudin azumi ba, taqwa ita ce makasudin azumi. An gane sallah, an ce ga yadda ake sallah, ga yadda za ka yi awwala, in ka zo sallah ga yadda za ka yi, kai kabara harrama, kai fatiha, kai sura, kai ruku'u, ka ɗago daga ruku'u, kai sujada, duk wannan an yi. Amma sun san cewa abin da ake nema da sallah ba kawai ka tashi ka miƙe, kai ruku'u, ka ɗaga, kai sujada ba. Abin da ake nema khushu. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'una, su ne suke rabo. Wato gayar sallar abin da ake nema a cikinta wannan tsoron Allah da wannan kaskantar da kai ga Ubangiji shi ake nema. In kai sujadan nan ka kai goshinka ƙasa, ba wai kaiwa kawai ka gaba, a'a, haƙiƙar kaskantar da kanka da ibada da bauta da soyayya ga Ubangijinka subhanahu wata'ala. An gane ko? To haka yanka, aikin hajji, an ce ga ka soke raƙumi ko ka yanka saniya ko ka yanka rago. Ai Allah cewa lan yanala laha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ai tsokar abin da ka yanka da jininta baya zuwa wajen Allah subhanahu wata'ala. Wannan duka rusum ne ka yanka, wannan shine rasmi, alama ne yadda aka ce ka yanka nan zaka yanka, ga yadda ake yanka ka yanka. Amma ba yankan ake ba, naman da jinin baya zuwa wajen Allah. Abin da yake zuwa wajen Allah At-taqwa. Shi ne yake zuwa wajen Ubangiji subhanahu wata'ala. To su khasa sun fahimci wannan, saka suna guduwa daga rusum ilal usul, amma ba ma'anarsa cewa sun ajiye zahirin shari'a ba, kamar yadda bayani zai zo, kamar yadda wasu suke zindiƙai suke ganin wai ai sun yi wusuli, ba sai sun yi sallah ba, ba sai sun yi azumi ba, can da dama abin da ake nema shine taqwa, su sun kai wannan wurin. Kamar kuma khasha sun kai suka ba sa buƙatar ibada, ba wannan ba, a'a, ma'anar gudu daga rusum ilal usul, ana aikata zahirin, amma an san cewa zahiri ba a nan aka tsaya ba, aikin zuciya shi ma yana nan, akwai ibada ta zuciya. Sannan ya ce wa minal huduzi ila tajridi, daga kuma gudu daga rabon zuciya zuwa kakkaɓe zuciya daga dukkanin wani abu ba Allah ba. Yace ya'ni annahum la yardawna an yakuna imanuhum an mujarradi khabarin. Ai wa'annan khassa ba su yadda cewa imaninsu ya zama kawai daga mujarradin labari ba, hatta ya tarraƙau minhu ila mushahidatil mukhbar anhu, har sai sun tsallake daga wannan sun daga zuwa mushahadar abin da aka ba su labari da shi, al-mukhbar anhu. Fa yatlubuna tarqi min ilmi al-yaqin bil khabri ila aini al-yaqin bi shuhudi. Suna neman su daga daga ilmul yaqin, wato ilimi na yaƙini da suka ji daga labari, ila ainil yaqini, zuwa abin da suka gani, bishuhudi, na mushahada. Yanzu misali, a Qur'ani an ba da labari, an ce ga yadda Allah ya aikata da Fir'auna, ko ga yadda Allah ya aikata da manzanninsa da bayinsa salihai, ko ga yadda ya aikata da mutane azzalumai. Wannan dukkaninmu mun yi imani da shi. Kuma sai Allah ya ce ita sunnar Allah ba ta canzawa. Mun yi imani da shi. To sai ka zauna, wani in ya karanta shi kenan ya imani, wani kuma bayan ya ji wannan sai ya tsaya ya dinga dubawa, sai ya ga ai ga wane azzalimi da ya halin Fir'auna, ga yadda Allah ya da shi, ni na gani. Ko kuma Allah ya ce idan kana kyauta zai ƙara maka, ko wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Ubangijinku yayi wannan wato shelar, ya ce idan kun gode min, ni kuma zan ƙara muku. Ka yi imani, sai ka tsaya, sai ka kalli wani, sai ka ga ga wani nan Allah ya masa baiwa, ya masa ni'ima, ya gode wa Allah, yana aikata abin da Allah ya ce aikata da wannan ni'imar, kuma Allah ya ƙara masa. Wannan ganin da kai da idanka ya ƙara maka imani, ko ba haka ba? Gashi ka yadda, sannan kuma sai ka zo ka gani a hakikance wani ya aikata abin nan da Allah ya ce aikata, kuma Allah ya yi masa abin da ya ce zai yi. To ko kuma abin da ya tsallake wannan ma, sai ka zama kai da kanka ka ce bari in jarraba, ga ni'imomi da Allah ya min, bari na gode masa, ya zan gode masa? Sai ka gode masa cikin ni'imar nan. Da ka gode masa sai ya ƙara maka. To ai kaga wannan ya fi ma wanda ka gani a wajen wani, ko kai ka gani a wajen kanka, ka gani ka tabbatar. Wannan kuma shine haqqul yaqini. Saka akwai ilmul yaqini, akwai ainul yaqini, akwai haqqul yaqini. A ranar lahira, idan yanzu a nan duniya dukkaninmu ilmul yaqini mun san akwai aljanna, mun san akwai wuta, Allah ya faɗa, manzansa ya faɗa, mun yi imani. Idan an tashi daga kabari an zo wajen da ake hukunci, kowa zai ga wuta da idansa, kowa zai ga aljanna da idansa. To wannan kuma kaga an zo ainul yaqini, idanka ya nuna maka, ko ba haka ba? To idan an gama hukunci, aka ɗauki ɗan wuta aka jefa shi a wuta, aka ɗauki ɗan aljanna aka jefa shi a aljanna, to wanda ya shiga aljannan nan shi kuma yanzu ya samu haƙƙul yaƙini, ta tabbata, ba zancen na gani ba ne, a'a, ka ma shiga ciki, ka shiga cikin ta, ka ji yadda take. Wanda ya shiga wuta kuma ya shiga cikin wuta ya ji, ko ya ce latarawunnal jahima thumma latarawunnaha ainal yaqini. Haka ya ce musu, ce za ku ga wutar jahannama kuma za ku ganta Ainul yaqin za ku ganta da idon. A cikin waƙiya kuma ya ce me? Yace wa amma in kana min al-mukaththibin ad-dallin fa nuzulun min hamim wa tasliyatu jahim inna hadha lahuwa haqqul yaqini. Wannan an jefa su a wutar jahannama lokacin sun shiga wutar jahannama, sun fara shan tafasasshen ruwanta, an fara dukansu da haƙoran wuta, sun ji azabar wannan. Ai wannan kuma haqqul yaqini kenan, ba zancen labari, ba zancen na gani ko na ji, an shiga ciki. To shine ce su wa'annan khasa suna so su tsallake daga khabra ila shuhudi, su tsallake daga ilmul yaqini zuwa ainul yaqin, su gani, kama talaba Ibrahimul Khalil, kamar yadda sayyidina Ibrahim salawatullahi wa salamuhu ala nabiyina wa alaihi, tsira da mutum Allah su bata a gare shi kan manzon sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya nemi zalika min rabbihi, yadda ya nemi wannan daga wajen ubangijinsa, idh qala, ya ce rabbi arini kaifa tuhyi mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi, kamar yadda muka yi bayani. Ai fa talaba Ibrahimu alaihi salam an yakuna liyaqin iyanan wal ma'lumu mushahadan. Ai Annabi Ibrahim ne ma shine wannan yaƙinin nasa da yake da shi, so yake zama mu'ayana, ya gani, ya gani da idansa cewa abin da ya riga ya san shi, amma yana so ya gani. Ba shakka yake cewa Allah na raya matacce ba, ya sani, amma so yake a nuna masa ya gani dan so ya samu nutsuwa. Ce fal maratibu thalatha, martaba guda uku ce. Ilmu yaqinin yahsulu anil khabri. Ilmu yaqin ana samun sa daga khabar. Allah ya ce, manzan Allah sallallahu alaihi ya ce, to shikenan mun yi imani. Duk abin da aka ce Allah ya ce, annabi ya ce, an tabbatar da wajen Allah kuma zana, to an yi imani, ba zancen shakka. Wannan ilmu yaqin ne, ka tabbatar cewa in dai Allah ya faɗa ko manzan Allah sallallahu alaihi ya faɗa, wannan gaskiya ne. Kamar yadda aka samu a wajen Sayyidina Abubakar As-Siddiq, ran da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya Isra'i ya Mi'raji ya zo, sai wani cikin munafukai ya samu Abubakar ya ce, yanzu Abubakar, ka ji abin da sahibinka yake cewa? Ya ce wai cikin dare an ɗauke shi an kai shi Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis an ɗauke shi ya yi sama, ya je ya yi munajati da ubangijinsa. Yanzu ka yadda? Sai ce a sai ce in dai ya faɗa na yadda. Ya ce yaya zan yi imani cewa mala'ika yana zuwa daga sama yana kawo masa wahayi daga wajen ubangijinsa, sannan ne shakka a cikin wani abin da zai faɗa? To wannan ilmu yaqin ne, bai gani ba, amma ya yi imani, ya gaskata saboda manzon Allah. Wannan kuma haka ya kamata kowane musulmi, idan an ce Allah ya ce, annabi ya ce, ka samu ilmu yaqin ka gaskata. To ainu yaqin kuma shine gani da idanka, ba dan kana shakka a wannan ba, amma dan ya ƙara maka imani, ya ƙara maka nutsuwa, ya ƙara maka tabbatarwa. Shi ne ke bada misali kissoshin da suke faruwa a Ƙur'ani da alƙawura na Ubangiji. Wanda ya aikata kaza za mu bashi, wanda ya aikata kaza ga sakamakonsa. Idan mutum ya saba min, ga yadda zai kare. Idan mutum ya bi iyaye, ga abin da zai samu. Idan mutum ya saba mahaifinsa ko ya saba mahaifiyarsa, ga yadda zai kare. Duk wannan to sai ka tsaya ka dinga duba ka ga wane da yake misali marowaci, Allah ya bashi arziki ke ruwa, ya yi kare. Wane mai girman kai wanda yake jin cewa shi yana da dukiya, ya wa mutane gori, yana gani ba za ta kare ba, ya yi kare. Me aka ce a cikin Suratul Kahfi? Ko ya ce faqala fakana lahu thamarun wa qala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada wa ma adhunnu as-sa'ata qa'imatun wa la in rudidtu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba. Yana ganin cewa ya masa gori, ya fi shi dukiya, ya fi shi mutane, yana har cewa yake shi kiyama ma ba za ta shi ba. Kuma dukiyan nan, wato yana ganin wannan dukiyar tasa, wannan gonar tasa, yana ganin ta dawwama.
Amma ya aka kare? Sai da ya tashi ya wayi gari asba yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha. Ya tashi ya ga Allah ya kifar da ita gaba ɗaya gonar. To sai ka ga mutum nawa ne yau wai suna da kuɗi, suna tinƙaho, su ne wa mutane girman kai, gobe sun zama talakawa. Ko ba haka ba? Ka gani a rayuwarka ko? To wannan ganin ya ƙara maka gaskiya da wannan. Allah ya faɗa. Da wannan labarin na Suratul Kahfi ba wai ya fara labari ba ne dan tatsuniya. A'a, a kowane zamani zaka ga irin su. Akwai irin waɗannan mutanen. Sun tara dukiya, su ne wa mutane gori, sai mutane girman kai, suna tafiya suna gani kamar dukiyan nan ba za ta ƙare ba, sun tara ta ba iyaka. Rana ɗaya sai su tsiyace. Sai ka ji mutum gidansa ba, bai mallaki gida, bai mallaki mota ba, ya zo yana roƙo. To wannan ainul yaqin ne. An gane? Wancan kuma ilmun yaqin. Ko kuma ka ga mutum yana da shi kaɗan, a cikin kaɗan nan ya ɗauka yana bayarwa. Ya bayar, kana ganin ya mutumin nan da ba shi da kuɗi zai ɗauka ya fita shi, sai ka ga Allah ya ninka masa, ya ninka masa, ya ninka masa, ya yi arziki. Saboda me? Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Man dhal ladhi yuqridu Allaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Kai imani. Sai ka gani ainul yaqini. To sai kuma ka ce, kai, bari ni ma dai dan abin da nake da shi bari na je na yi. Bari je in taimaki maraya, bari je in taimaki miskini, bari je in taimaki dan uwana. Kana yi sai ka ga arzikinka ya karu. To ka shiga kuma haƙƙul yaqini, kai ka gani da kanka ka gani. Ko kuma aka ce maka mutumin da baya biyayya ga mahaifinsa ko mahaifiyarsa ga yadda zai kare. Ka yadda, sai ka tsaya ka ga wani bai mutunta mahaifinsa ko mahaifiyarsa, ga ya kare. Kaga kuma wanda ya bi ya yi kare. Kaga wani ainul yaqin ne. Sai kai kuma kace bari na jarraba ne wa mahaifina biyayya, sai ka ga yadda rayuwarka ta zama sakamakon biyayya da kawai mahaifinka kawai mahaifiyarka. To ka kai ma ka samu. Zaka wato su wayannan khassa ba sa tsayawa akan kawai sun ji, sun haddace Qur'ani, sun karanta, a'a, suna ƙoƙari su duba, su yi ta'ammuli har su samu wannan. Shine wato gudu daga khabru izuwa shuhud. Shine ya ce martaba uku ce. Yace ilmu yaqinin yahsulu anil khabri. Shi ilmu yana samu daga wajen, daga samun daga aya ko hadisi. Thumma tatajalla haqiqatal mukhbar anhu lil qalbi aw al basari hatta yasiru al ilmu bihi ayna yaqin. Sannan haƙiƙar abin da aka baka labarin nan sai ya zo ya ɗaukaka akan zuciyarka ko idanka har sai ya zama a wajenka ainul yaqin. Thumma yubashiruhu wa yulabisuhu fa yasiru haqqa yaqin. Sannan kuma sai ka zo ka shafa da kanka, kai da kanka ka ji a jikinka, to sai zama haqqu yaqin. Fa ilmuna bil jannati wan naril an ilmu yaqinin. Ai ilimin da muke da shi yanzu na cewa akwai aljanna akwai wuta, ilmu yaqini ne, ba mu gansu ba. Fa idza uzlifatil jannatu lil muttaqina fil mawqif wa burizatil jahimu lil gawin wa shahaduhuma iyanan kana dhalika aina yaqin. Lokacin da aka bujiro da wutar jahannama, lokacin da aka kusantar da wutar jahannama, aka kusantar da aljanna, uzlifatil jannatu, aka kusantar da aljanna ga muttaquna, masu tsoron Allah, a wajen matsaya inda ake hukunci, aka bujiro ga wutar jahannama ga waɗanda suke batattu, kowa ya gani da idansa, to wannan sunansa mai ainu yaqin. Kama qala ta'ala, kamar yadda Ubangiji yake cewa, latarawunnal jahim thumma latarawunnaha ainal yaqini. Za ku ga, lallai za ku ga wutar jahannama, kuma lallai za ku ganta, wato ainul yaqin. To fa idza dakhala ahlul jannati aljannata wa ahlun narin nara fa dhalika haqqul yaqin. Lokacin da 'yan aljanna suka shiga aljanna, 'yan wuta suka shiga wuta, wannan kuma haqqul yaqin. Wa amma in kana min al-mukaththibin ad-dallin fa nuzulun min hamim wa tasliyatu jahim, inna hadha lahuwa yaqin, fasabbih bismi rabbikal azim. Wa sanazidu dhalika idahan insha Allah idan intahaina ilayhi, kuma za mu ƙara wannan bayani insha Allah idan mun ƙarasa wajensa. To wa amma qauluhu, to sai faɗarsa ta ƙarshe a cikin wannan Firarul Khassa, ya ce wa minar rusumi ila usul, gudu da suke yi daga rusum, wato alamomi, zuwa usul. Fa innahu yuridu bir rusumi zawahir al ilmi wal amali. Abin da yake nufi da rusum shine zahirin ilimi da aiki. Yaya ake yin alwala? Yaya ake yin sallah? Yaya ake yin azumi? Yaya ake yin zakka? Yaya ake yin hajji? Yaya manzo Allah sai duka zahirin shari'a. Manzo Allah ya ce khudhu anni manasikakum, ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Dukkanin ayyuka na ibada manzon Allah sallallahu alaihi ya yi su yadda yayi. An rubuta mana, malamai sun gaya mana yadda ake yi, sun gaya mana abin da yake kyautata su da abin da yake ɓata su da yadda ake yin su. Wa'annan duka rusum ne. To ya ce amma al'usul kuma abin da ke nufi haqa'iqul imani wa mu'amalatul qulub, haƙiƙoƙin imani da mu'amalar zuciya, wa adwaqil imani wa waridatihi, da ɗanɗanon imani da waridinsa, abin da yake kwararowa zuwa zuciya. Fayafirru min ahkamil ilmi wal amali ila khushu'i sirri wal sirri lil irfani, sai ya gudu daga hukunce-hukuncen ilimi da aiki na zahiri zuwa khushu'in ɓoye da sanin Allah subhanahu wataala. A lokacin da kake sallah, ya zama cewa ka kawo sallah yadda aka ce ka kawo ta, amma hankalinka ba wai yana kan abin da yake zahiri ba, yana kan Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa ya ce qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'una, wa'annan wa'anda a cikin sallar su suke khushu'i. Saboda zaka iya yin sallah ka kawo ta a zahiri, amma bata amfane ka ba. Allah cewa wailul lil musallina alladhina hum fi salatihim, alladhina hum an salatihim, alladhina hum an salatihim sahun. Wa'annan wa'anda suke wato suke rafkanwa ga buran sallar su, suna cikin sallah. Kamar nan ya tsaya ko? To wa'annan wa'anda suke rafkanwa da buran suna cikin sallah, amma hankalinsu yana wani wajen. Gashi sallah suke, sun kawo zahirinta, amma haƙiƙarta na cewa su saka khushu'i babu shi, suna tunanin wani abun daban. Saboda haka ya ce sai su gudu daga wani hukuncin zahiri zuwa khushu'in sirri dan na sanin Allah. Fa inna arbabal azaim fi sirri la yaqna'una bi rusumil a'mali wa dhawahiriha. Ai wato ma'abota azama a cikin wannan tafiyar ta sufanci, su fa ba sa wadatuwa da alamomin ayyuka da zahirinta. Wala ya'tadduna minha illa bi arwahiha wa haqa'iqiha. Ba sa ƙirga, la ya'tadduna, ba sa ƙidaya komai a cikinta sai abin da yake ruhinta da haƙiƙata, wa ma yuthbituhu lahum ta'arruf al-ilahi, da abin da yake tabbatar musu da wato sanarwa ta Ubangiji subhanahu wata'ala, wa huwa nasibuhu min al-amr, kuma shine rabansa a cikin aiki. Kamar yadda manzon Allah sun ce wannan ku zai iya yin sallah ya zama ba abin da aka rubuta masa na lada sai raka'a, wani ma sai gwargwadon sujjada ko gwargwadon zama. Wato idan ka yi sallah, gwargwadon tsoron Allahnka a cikin sallah, gwargwadon ladan da zaka samu. A nan ka yi sallah azhar, amma idan ka yi sallah azhar daga farkonta har ƙarshenta tunanin wani abu kake daban, a lahira baka da wannan, baka da shi. Abin da ka kawo na Allah shine rabanka a lahira. To su wa'annan khassa sun san wannan. Saboda haka idan sun tashi aiki, wato sai su aikata aiki na jiki da kuma aiki na zuciya. Ya ce wannan kuma wato sanarwa ta Ubangiji subhanahu ta'ala la yaqtadi mufaraqat al-amr, Ba ta nufin cewa mutum ya bar umarni. Kama ya zunnu qutta'u tariqi wa zanadiqatu sufiya, kamar yadda wanda suke yanke hanya da zindiƙai a cikin sufaye suke faɗa. Kun ga anan Ibn Qayyim shi bai soki sufaye ba, bai kuma ce sufanci laifi bane, amma wanda yake da'awar shi sufi ne, yake jin cewa wai ai shi haƙiƙa yake nema, ba ruwansa da shari'a, ba ruwansa da sallah, ba ruwansa da azumi, wai yayi wusuli, su yi magana kai. Yace waɗannan ba su fahimci mai ma'ana. Saka nan da aka ce ai alfiraru minar rusumi ilal usuli, ba ma'ana a watsar da zahirin shari'a ba. A'a, za a riƙe zahirin shari'a, amma a san cewa gayar da ake nema ita ce wannan zuciyar, ita ce wannan haƙiƙa. Amma hanyar ka zuwa wannan haƙiƙa ce wannan zahirin. Ai cewa yi inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. In baka yi sallah ba, ina zaka samu wannan? An ce an wajabta maka azumi la'allakum tattaqun, sai ka ce kai zaka samu takawan baka yi azumi ba, bayan gashi an ce wannan ita ce hanyar samun takawar. Wannan zahirin na shari'ar, wa'annan sallolin, wa'annan zikirorin, wa'annan salatan na manzon Allah sallallahu alaihi, wannan istighfarin, wa'annan ayyukan na zahiri da aka faɗa su ne hanyar ka zuwa wannan haƙiƙar. Shi yasa Allah ya ce ma ya taqarrabu ilayya abdi bimithli maftaraftu alaihi wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Ai Allah ba za ka iya kusantar Allah ba ma sai da irin abin da ya wajabta maka kai. To ya mutum zai ce ya kusa da Allah kuma ya watsar da shari'a? Dole sai ka san abin da Allah yake so, kuma Allah ya ce ga yadda za ka yi, kai sallah, kai azumi, kai zakka, kai sadaka, kai ka sada zumunci, ka bi iyaye, ka taimaka wa ɗan hanya. Duk waɗannan abubuwan da Allah ya ce ka yi, to idan ka dinga yi salati, zikiri, ka dinga yi, kana salati, kana zikiri, kana baqiyatu salihatu, to lokacin ne za ka kai wannan haƙiƙar da za ka zo Allah ya soka. Fa idza ahabbtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yabsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijluhu allati yamshi biha, fa bi yasma'u wa bi yubsiru wa bi yabtishu wa bi yamshi. Wannan ba za ka samu ba sai ka riƙe zahirin shari'a, sannan ka ƙetare zahirin, ka nemi haƙiƙar abin da ya sa aka hukunta wannan zahiri. Zaka duk mutumin da ka ji yana cewa wai akwai wani abu shi suqutu taklifi, wai nauyi ana ɗaukewa mutum nauyi, yana kaiwa wani matsayi yayi wusuli inda an ɗauke masa sallah, an ɗauke masa azumi, an ɗauke masa aya, to wannan wusulin yayi wusuli zuwa kafirci, ba zuwa musulunci ba, kamar yadda malam zai faɗa a karatu. Ina ganin za mu bar mu karasa wannan maganar. Yace bal yastakhriju minhum haqa'iqal amri wa asrar al-ubudiyyati wa ruhal mu'amala. Ai wato abinda su hasa suke yi ba yarda shari'a suke ba, a'a, daga wannan zahirin sallah da azumi, daga nan suke fita da haƙiƙar umarni da sirrin ubudiyya da ruhin mu'amala. Fa hadduhu min al-amri haddu al-alimi bi muradi al-mutakallimi min kalamihi tasrihan wa ima'an wa tanbihan wa ishara. Rabon da suke samu daga cikin zance shine rabon mutumin da ya san abin da mai zance yake faɗa. Idan an yi maka magana, akwai wanda shi an masa magana ya haddace lafazin magana, ya haddace Qur'ani, zai iya karantawa, ya haddace Qur'ani daga farko Bakara zuwa Nasu duk ya haddace, ya iya, zai karanta. Akwai kuma wanda ya san me Allah yake nufi da wannan maganar, me yayi tasrihi, me yayi ishara, me yayi tambihi, me yayi nuni. Wani zai karanta labarin ai annabi ga Fir'aun nan da annabi Musa, ya ji tarihi. Wani kuma zai duba duniya sai ga akwai wani, ga wannan, ga Fir'aunan wannan zamanin, ga wanda ke annabi Musa wannan zamanin, kuma yana gani. An gane ko? Kuma wannan aiki wani zai ga labarin Karunu, yadda Allah ya da shi. Zaka ga Karunan wannan zamanin ya tara dukiya babu iyaka, Amma in an ce masa ya alhari, sai ce ai shi wannan iliminsa ne ya bashi, dabararsa ce ta bashi. Wannan Ƙaruna ne. Inna ma utituhu ala ilmin indi, haka ya ce, ai wannan dukiyar an bani ita akan ilimi nawa. Akwai masu ce kawai na je na wahala ta, na yi karatu, na je na samu kuɗi na, kawai wani mutum ya zo ya ce na bashi, ba zan bayar ba. To wannan halin Ƙaruna ne. To yaya Allah ya kare shi? Fa khasafna bihi wa bidarihi al-ardh. Allah zabge shi, zabge ƙasa ya da shi da duk gidansa ya zabge. To irin wannan shine bambancin wanda yake tsayawa kan rusum da wanda yake tsayawa akan yake ƙetarawa zuwa usul. Lokaci yayi, za mu tsaya a cikin wannan minar rusumi ilal usuli. Mako mai zuwa insha Allah za mu karasa minal huduri ila tajridi, sannan mu shiga firarul khassatil khassa. Ina ganin ma mako mai zuwa insha Allah za mu shiga babi manzali na farko, an wuce firar, za mu shiga wannan manzalin riyada. Da yardar Allah subhanahu wata'ala, Allah ya amsa mana, Allah Ubangiji ya sa da muka yi daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah Ubangiji ya yafe mana. Salati goma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا